To kai ɗan uwana wanda kai kullum so kake ka tara duniya, ya zama an ce kana da duniya, to me ka shirya malahira ka gobe? Da Allah, idan ka mutu ka bar misalin kwatankwacin miliyan 10, menene ladanka? Wanda ya mutu ya bar miliyan 10, menene ladan shi a wajen Allah? Wanda ya mutu bai bar komai ba, mai zunubin shi a wajen Allah? Amma wanda ya mutu ya gina abun alkhairi na naira 1, to ya fi wanda ya mutu ya bar gadin miliyan 10 wa iyalin shi a banza, bai yi komai ba. Saboda kana mutuwa wannan dukiyar gaba ɗayanta ta zama ta magada, kuma ba ka da ladan kabon masu. Domin da kana da ladan kabon masu, to wanda ya mutu bai bar komai ba sai an same shi da zunubi. To kai da ka mutu baka bar komai ba, mai zunubin ka na baka tara ba ka ban ma 'ya'yanka? Kai kuma da ka tara, ladan ka nawa na ka tara? Kaga kenan ashe mu da muka yi da muke so mu tara duniya, da muke nema mu samu a duniya, ya kamata mu san me muka tara, me muka aje, kuma me muka yi da su. Mu sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana arzinta bawa da wani irin arziki wanda bawan sai dai ya wayi gari ya gan shi a Idan ka tambayi duk waɗanda Allah ya ba arziki na kuɗi, ba wanda zai ce na san san da ni kuɗi, sai dai ya ce na wayi gari na ganni da kuɗi.
Ka shiga wuta ka lalace. Da kai da wanda bai taɓa samun ko kwabo ba a nan duniya, gara ma shi da in ya samu aljanna. Allah shi kyauta. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, Allah tabaraka wa ta'ala yana yin bonanza ta rahama.
Saboda sanda za su taru sai dai ga suna haɓaka suna haɓaka, wata rana sai ya tsinci kanshi a ciki.
Ai an san bonanza, in muka faɗe ta da haka kowa zai gano cewa gara basa ake yi.
To haka zalika ka je ka tambayi wanda ya talauce, zai ce maka yau na talauce ko rana kaza na talauce irin na bana, to Allah yana buɗe ƙofa ta aljanna ga waɗanda Allah ya ba abun duniya domin wa shirye ni, kamar yadda ina samu da kaɗan da kaɗan da kaɗan na ƙara.
To Allah ma yana buɗe wannan ƙofar. Duk lokacin da aka shiga tsanani sai dai ya ce maka sannu a hankali ina rasa kaɗan, ina rasa kaɗan na koma babu. Amma abin ban haushi, abin takaici,
Sai ka ga wanda Allah ya rufa mashi asiri ba tare da ya burge Allah da komai ba, Allah ganin damar shi ne ya rufa mai asiri.
to duk wanda Allah ya sa talaka ne, to Allah yana mashi albishiri ne na zai samu. Haka zalika duk wanda Allah ya sa ya tara, Allah yana nuna mai cewa akwai ƙarewa.
Domin idan da burgewa take sawa Allah ya rufa wani asiri, kai ka san ko kusa kusa da ya rufa maka asiri baka lura, amma da yake ganin damar shi ne sai ya baka.
Saboda da ai baka da shi, yanzu ka samu, to kuma sanda za ya ta ƙare ko ka ƙare baka sani ba.
Wai abun ban takaici, sai ka tunkari mutum ka ce wane yana buƙatar tallafinka, ka ce wai ni ma nema nake yi alkhairi a rayuwar shi ta nan duniya da rayuwar shi ta lahira.
Ashe yana da kyau bawa ya riƙa nazari dogo, ya riƙa tunani mai amfani, ya riƙa karanta abin da zai zama mashi Ina abun kunya da takaicin da ya wuce wannan?
Ka ce wannan ne ya bambanta mu tsakaninmu da dabbobi, ko wanda ya je ya same ka akan yana so ka zama na ƙwarai a ranar lahira.
Wannan to Allah ne kake gaya mawa nema kake ka'ida da Allah ya ba mu wanda ya aiko mana manzo da ita, in ba mu manta ba, wata rana wani bawan Allah ko in ce bayan Allah suka kai ƙaran masu dukiya wajen manzo sallallahu alaihi wasallam cewa ya Rasulullah, zahaba ahlud dusur bil ujur.
Ya kuma zo ya karantar da mu wannan ƙa'ida, kuma bai bar duniya ba sai da ya ɗora mu akan wannan ƙa'idar. To wannan ƙa'idan ce ta bambanta mu da dabbobi. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya misalta Yahudu da Nasara da aka kawo masu ƙa'ida suka ƙibi, sai ya ce misalin su kawar misalin jaki ne wanda yake ɗauke da kayan littattafai. Me yasa yanzu jaki da za ka ɗora mashi alƙur'anai 1000, ba abin da ya damai da shiriyar da ke cikinta, ba abin da ya damai da abin da kayan da ya ɗauko yake ciki. A cikin shi akwai shiriya, a cikin shi akwai albarka, a cikin shi akwai abubuwa na ban al'ajabi, amma a matsayin shi na jaki me ya fa'ida shi da wannan? Zai iya tutsu ya yadda su a bola, ya yadda su a kwata, ya yadda su a duk wani guri da ke da ƙazanta, domin hukuncin ba shi ya shafa ba. To kai a matsayinka na wanda hukuncin cikin Alƙur'ani ya shafa, ya kake mu'amala da hukuncin? Ka sani Ƙur'ani ba zai tako da ƙafa shi ya zo ya ce maka gani yi aiki da ni ba, sai sanda ka taka da ƙafa ka je ka nemo Alƙur'anin, sannan zai taimake ka ya baka gudunmawa ta mene, ta wannan ayyukan. To amma haka nan baka je ka nema ba, kawai ya taso a matsayin shi na Alƙur'ani ya zo ya ce ni ne Alƙur'ani. Kamar yadda arziki ba zai taso daga inda yake ba ya zo ya ce maka ni ne arziki, ɗaukan ka kashi. To haka shiriya sai ka neme ta, kuma ana neman shiriya ne ta hanyar bibiya. Ajaban min al'ajaib, za a ga mutum ya rayu tun yana kwana ɗaya da haihuwa, ya kai wata ɗaya, ya kai shekara ɗaya, amma duk da haka ba a nuna mashi ko kuma bai ɗauki abubuwan da Allah Tabaraka wa ta'ala yake so ya nuna mai ba. Akwai wanda kan a haife shi Allah ya maida abin shi inda ya maida shi.
Wani wata ɗaya ya maida, wani kwana ɗaya, wani shekara ɗaya, wani sai ta kai da zai isa wani babban rabo nashi a duniya, sai Allah ya janye rayuwar, sai ya zama wannan abun bai same shi ba. To idan muka auna da hali na matsi na rayuwa da al'umma suke ciki, irin wannan halin fa ba wai ya zo duniya ba ne domin ka lalace. Allah ba ya saukar da hali ba ne na matsi domin wai mutanen kirki su lalace. A'a, irin wannan yana zuwa ne domin a ƙara ƙarfafa ma mutanen kirki imaninsu. Shi yasa na daga cikin dalilin halittar mutuwa da rayuwa, Allah ya ce domin ya jarabce ku ne ya ga wane ne zai yi aikin kirki, wane ne zai yi aiki na banza. To ashe kenan hali na matsi ba shi yake cewa ka lalace ba, hali na walwala ba shi yake cewa ka kyala Allah ka manta da shi. Don sau da yawa wasunmu idan suka shiga cikin kunci da matsi sai ka ga sun koma ma Allah, amma idan suka samu hali na walwala na jin daɗi sai kuma su manta da Allah. Haka wasu daga cikinmu halinsu yake, sun manta da cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa bayina su sanni a cikin jin daɗi da walwala, ni kuma in san su a lokacin da suka shiga matsi da takura. Shin mun manta da wannan? To haka zalika lokacin da kake da walwala ta kiyaye dokokin Allah da martabar Ubangiji subhanahu wa ta'ala da martabar masu martabar da Allah ya ce suna da ita, manzanni da littattafan da manzannin suka zo da shi, kowa ka ba shi haƙƙin shi wanda ya cancance shi, na Allah ka ba Allah, na manzo ka ba manzo, na littafin da ya zo da shi ka ba shi, wallahi za ka zauna lafiya. Sunanka kenan ka rayu lafiya ka kuma zauna lafiya. To amma yaya, ku kalla ku gani, za ku ga sai lokacin da bawa yake cikin wahala sannan zai ce Allah tuna da ni. To bayan ka bar sharaɗin farko sannan kuma sai a na biyu kuma ka ce Allah ya tuna da kai. To nasullaha fa nasiyahu. Duk wanda ya manta da Allah a lokacin da ya kamata ya tuna da shi, shi ma Allah zai ki kula shi a lokacin da ya nemi Ubangiji ya kula shi. Kar ku manta, so da yawa za ku ga bawan Allah ya shiga tsanani, wasu ke kallon mai tsananin, amma shi a zuciyar shi ma bai ganin ya shiga tsananin. Ko kuna ganin yana shan wuya, shi bai ma san yana sha ba, dan har yanzu wuyar bata zama wuya a wajen shi ba, gani yake shi yana wani aiki ne na kafara. To amma yanzu fa za a ga mutum da an shiga matsi sai a kama kuka, a kama wayyo, a kama tsuwa, a kama shiga kakanikayi, a ta jafa'anci na magana, maimakon a riƙa istirja'i, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maimakon a ci gaba da wannan sai a ci gaba da baɗaloli na magana, a ci gaba da magana mara amfani, sai ta ga wannan maganar ta janyo ma bayan Allah masifa. Domin mene? Ai ana halakar da mutane da abin da suka aikata da hannunsu ko da bakinsu. To idan bala'i ya samu mumini, mai da al'amari yake zuwa ga Allah. Idan alkhairi ya samu mumini, sannan komawa yake zuwa ga Allah. To idan kuka lura da kyau, za ku ga Allah Tabaraka wa ta'ala yana son mu. Me yasa yake son mu? Saboda ba ya yi mu ba ne don ya halakar da mu. Inda Allah ya yi mu ne don ya halakar da mu, sai ya ki aiko mana da shiriya, kuma baka isa ka ce dan me ba aiko da shiriyar ba. To amma Allah subhanahu wa ta'ala da yake ya yi mu ne domin yana son mu, sai ya aiko mana da mene? Sai ya aiko mana da shiriya, ya aiko mana da manzo, ya aiko mana da masu nunawa da masu kakkadi cewa wane ka bi nan, kar ka bi nan, in ka bi nan zaka halaka, wane ku bi nan, kar ku bi nan, idan kuka bi nan za ku halaka. Wannan fa shine ake ce ma da'awar, wannan shine ake ce ma kashedin, wannan shine nasihar da ake cewa mumini yayi ma mumini. Amma yanzu an kai wani hali wanda idan ka yi ma wani bawan Allah nasiha sai ya ga kamar ka matsa mashi. Mun manta cewa Bahaushe yana wata magana yake cewa to gyara kayanka bai zama sauke mu raba. Kawai ka zo da kayanka akan mashin ko akan keke, wannan kayan zai faɗi, sai wani bawan Allah ya ce wane kayan nan ko bai zauna daidai ba, gyara, sai ya zama tashin hankali. Ai bai kamata ya zama abun faɗa ba. Kawai Daga an ce gyara lahirarka, shikenan sai ka ɗaura bala'i da masifa cewa an sa ma ido. To dan me ba za a sa maka ido ba? Inda bala'in idan ka tono shi kai kaɗai zai shafa, sai a baka da shi. Inda za ku gane, da za a ce zuma ta taso daga wani waje ta sauka a bishiyar gidanka, da Allah za ka bar yaron ka ƙarami ya jehe ta? Me yasa ba za ka bari ba? Saboda idan ya je hota za ta cizai, za ta ciji mahaifin, za ta ciji mahaifiyar, za ta ciji sauran 'yan uwan. To haka bala'i na ƙasa, idan ka tada ƙara za ka zunguro shi, to ku hana shi. Domin idan sakamakon zunguro wadda ya yi ya zo, ba shi kaɗai zai shafa ba. Kamar yadda za ka hana shi ya taɓa waccan zumar, to yana da kyau ka hana shi ya zunguro waccan masifa. To amma haka muke yanzu? Ba haka muke ba. Sai a ce shi ya zunguro, shi ya ji, shi za ta shafa. Wannan ba harka ba ce ta cikakken imani. Na daga cikin imani ne idan ka ga abin da ba daidai ba, ka yi wa'azi a daina, ka sa ƙarfi ka hana. Idan kuma ka ga abin yaƙi, to kai ka ƙi abin, ka nuna ba ka san shi, ba ka goyon bayan shi, ba kuma ka san a yi shi. Domin duk wata shegantaka tana samun ƙarfi ne idan ta samu magoya baya. Duk wannan sakarcin da ake yi, da Allah ya sa bai samu magoya baya ba, da yanzu ba shi. To ashe kenan yan uwa, idan muka yi nazari dogo, za mu gano cewa ashe hannu hagu ne yake bawa na dama wahala idan fannin wahala ne. Haka zalika na hagu yana taimakon hannun dama a wajen yin aikin alkhairi. Saboda haka yana da kyau ya ko yan uwa musulmi, mu kalla mu gane cewa Allah subhanahu wata'ala ba fa ya yi mu kara zube ba ne, ya yi mu ne don mu yi mashi bauta, kuma bautan nan ba yadda muke so ba, yadda yake so. Za ku ga bayan Allah nan daga cikin malamai suna ta ƙoƙari, suna bincike domin su gano ma al'umma abin da zai amfane su na daidai. Ga kuma wasu nan suna ta ƙoƙarin sai sun dilmiyar da al'ummas. To ku sani, dama duniya dole ne a samu shaidanu, a samu mutanen kirki, domin da shaidanu kaɗai suka rage a duniya, to da ta tashi don ba ta da amfanin zama. Da kuma mutanen kirki kaɗai suka rage a duniya babu shaidanu, to an gama hisabi, ita ma da ta tashi. To saboda mutanen kirkin da ke zunubi suna neman tuba, to Allah Tabaraka wa ta'ala sai ta ɗaga mana kafa, sai mutum ɗaya ya laifin da za a kifar da duniya. Sakamakon manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a, ya roƙi Allah a bar kowa ya je ya tadda abin da ya aikata, sai kaga an wuce. Ku kalla ku gani abubuwan da duk al'ummomin da suka yi baya aka darkake su, aka nutsar da su, a wannan al'umma ana yi. Kar ku manta Annabi Lut, me jama'an shi suke yi aka niƙar da su, aka yi masu aliyaha safilaha? Luwat. A wannan al'umma ba a yi, amma nema suke a ba su ‘yanci a duniyance, su yi firi-firi, mai so ya yi, ba ya da haufi, ba ya da matsala. Kun ga kenan, ku kalla ku ga wani abu da ake so a nuna mana. Idan a rayuwar nan kai ba mutumin banza ba ne, ba a yin ta da kai. Inda za ku gane haka shine, za ku ga wannan kowa ya sani, al'umma sun sani, hukuma sun sani, wannan mutumin banza ne, kuma barin shi da aka cikin al'umma yana ɗora wasu ne akan hanyar banza, kuma yana ciki. Me yasa? Saboda kuma da hukumar mai adalcin za ta taɓa shi kuma, to babbar hukumar azzalima ita kuma za ta yaƙe su. To kun ga irin waɗannan abubuwan da ke faruwa, shi yasa za ku ga addu'a ita ce maganin masifa, ba jafa'i ba. Idan masifa ta taho, da kun yi addu'a sai Allah ya kashe ta. Idan wai san masifar ya isa, ya hana Allah ya kashe ta. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin Alƙur'ani yake faɗa cewa, ya kai manzon Allah, idan bayina sun tambaye ka ni ina ina, ka ce ina kusa da su. Me dalilin tambayar? Su ne suna neman agaji ko? Ce to ka ce masu ina kusa da su, kuma ina amsa kiran duk wanda ya kira ni. Zan amsa mashi, zan kuma biya mashi buƙatar da ya nema, ko da ba nan take ba.
To da Allah, idan masifa ta tasowa ya kamata a koma zuwa gare shi Allah. To amma haka muke dan Allah, da an jarabce ka sai ko dai ka ɗora abun kan wani, ko kuma ka tafi neman magani wajen wanda ba zai iya maka magani. Allah shi kyauta. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, idan Allah ya jarabce mu da matsi, mu koma da al'amarinmu zuwa ga Allah, za mu samu mafita. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Duk wanda ya ji tsoron Allah, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai buɗa mashi mafita ta inda bai san da mafitan ba. Dukan mu nan idan aka ce ina ne mafitan wannan masallacin, za mu nuna ƙofa a matsayin mu na suwa, a matsayin mu na ɗan adam. Amma kuma da Allah zai kawo wani ibtila'i, ƙofofin su rihe, kuma Allah ya ga damar ya buɗe ƙofar da kowa zai fita ba tare da ma ya san ta ina ya fito ba. Kun ga kenan neman mafita tana wajen Allah, domin shi ya san inda ake ficewa. Kai tunaninka ne na in na bi ta kaza na kaza ta kaza ta kaza zan fita. Kawai ɗan kasuwa ne ya ce in ne kaza ne kaza zan samu, sai dai kuma yana mantawa bai cewa zan kuma iya yin asara. Duk 'yan kasuwan duniya ba wanda yake badar da asara, amma ba ta da muhalli, tana da muhalli. Da yake ita ba alheri ba ce, ba a mata plan. Ita in ta zo ko ta ina ne za ta kutsu. To haka rayuwar ma, haka mutuwa. Don burinka da mutuwa bai sanyawa ka mutu dandana, kuma don tsoronka da mutuwa bai sanyawa kai tsawon kwana. Akwai wanda da kai mai maganar mutuwa zai ce ana maganar arziki, wa ya kawo ta mutuwa? To kuma duk arzikinka a duniya in baka mutu ba, ba za ka gane kai mai arziki ba ne ko mara arziki. Ana ji ko? To kun ga kenan idan muka kalla tsab za mu ga shi me ya kamata mu yi, sai mu koma can daidai inda muka gano cewa mun yi kuskure, sai mu dawo sai mu gyara daga nan. Dama shi gyaran kuskure ana fara shi ne daga inda aka gane cewa lalle kuskure ake yi. In ko ka gane kuskure ne nike yi kuma baka gyara ba, to yanzu fa akwai matsala. Matsalar biyu ce, kuskure ne kuma ka gane kuskure ne amma ƙeƙashewar rai ta hana ka gyara, kaga akwai matsala. Yanzu in Allah ya tashi hukunta ka babu uzuri. Amma da ilimi kake yi, kana ilimi baka kai kan gyaran ba, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ga damar ya maka uzuri. Domin in ba ku manta ba, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ba za mu azabtar da mutanen da muka halatta a cikin ƙasa ba har sai mun aiko musu da ɗan aike da doka. Shin da aka aiko ɗan aiken nan da dokan nan kun bi? Eh, mun bi. To azawa salam. A'a, da aka aiko ɗan aiken nan mun saba ko kuma. Saboda haka Allah ya shiryar da mu, Allah ya ƙara ɗora mu akan hanyar daidai. Saboda haka ƴan uwa musulmi, idan ba mu manta ba, a ko da yaushe duk shugabanni na alkhairi suna ɗora mu ne akan mu zama mutane masu alkhairi. Shugabanni kuma na banza suna ɗora mu ne akan mu zama 'yan banza don mu lalace. Duniyar mu bace mana amfani ba, haka lahirar mu ma bace mana amfani ba. To ba abin duk abin da ba Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a bi shi ba, duk abin da ka bi ba tare da umarnin Allah ba ka yi wahala. Kuma ba ka gane cewa kana da arziki sai ka mutu. Domin in ba mu manta ba, a wani hadisi a cikin Arba'unan Nawawi, hadisi na 2, a manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lokacin da mala'ika Jibrilu ya zo wajen shi, ƙarshe ƙarshe inda suka yi magana akan ajali na mutum, sai da aka faɗi cewa rubuta shi ɗan aljanna ko rubuta shi ɗan wuta. To duk arzikinka a nan duniya, wallahi idan ka mutu ka shiga wuta ka lalace. Da kai da wanda bai taɓa samun ko kwabo ba a nan duniya, gara ma shi da kai in ya samu aljanna. Allah shi kyauta. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, Allah Tabaraka wa ta'ala yana yin bonanza ta rahama. Ai an san bonanza, in muka faɗe ta da haka kowa zai gano cewa gara ɓasa ake nufi. To Allah ma yana buɗe wannan ƙofa duk lokacin da aka shiga tsanani irin na bana, to Allah yana buɗe ƙofa ta aljanna ga waɗanda Allah ya ba abin duniya domin wakilai ne. Amma abin ban haushi, abin takaici, sai kaga wanda Allah ya rufa mashi asiri ba tare da ya burge Allah da komai ba, Allah ganin damar shi ne ya rufa mai asiri. Domin idan da burgewa take sawa Allah ya rufa wani asiri, kai ka san ko kusa kusa da ya rufa maka asiri baka zo ba. Amma da yake ganin damar shi ne sai ya baka. Wai abun ban takaici, sai ka tinkari mutum Ka ce wane yana buƙatar tallafinka, ka ce wai ni ma nema nike yi. Ina abun kunya da takaicin da ya wuce wannan? Ka ce wai to Allah ne kake gaya mawa nema kake, koko wanda ya je ya same ka akan yana so ka zama na ƙwarai a ranar lahira? In ba mu manta ba, wata rana wani bawan Allah, ko in ce bayan Allah, suka kai ƙaran masu dukiya wajen manzo sallallahu alaihi wasallam cewa ya Rasulullah, zahaba ahlud dusur bil ujur, ma'abota dukiya mai yawa sun tafi da lada, suna sallah kamar yadda muke sallah, suna azumi kamar yadda muke azumi, suna hajji kamar yadda muke hajji, amma sai dai menene bambanci tsakaninmu da su? Suna yin sadaka da mafificiyar dukiyarsu, mu kuma ba mu da komai. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce to ku je ku yi tahmidi, ku yi takbiri, ku yi tahlili, duka waɗannan su ma sadaka ne. Masu kuɗin nan da yake ba irin na yanzu ba ne, da suka ji manzon Allah ya sallallahu alaihi wasallam ya ba da abin da za a taddo su, su ma sai suka kama yi, dan manzon ba na talakawan kaɗai ba ne, na masu kuɗi ne kuma na talakawan ne. Da suka kama, talakawan nan suka koma suka ce ya Rasulallah, abin da ka gaya mana masu kuɗin nan sun kama. Sai ya ce zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Aha, kun ga menene? Ashe falala ta Allah yana ba wanda ya so ne. Duk san ka da Allah ya baka falala, sai ya ga damar baka zai baka. Saboda haka in Allah ya ba wani falala kowace iriya ce, kar ka zama mai bakin ciki, ka zama mai kwaɗayin wannan falalar a yi amfani da ita. Zai iya yiwa mai kuɗi ya amfani da kuɗin shi, kai ma ka samu wani tagomashi da albarka tsakanin kuɗin nashi. Saboda haka ya ku masu kuɗi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya kira ku da ku ciyar da dukiyar ku fi sabilillahi. Amma mun sani daga cikin ku akwai marowata, waɗanda kuma marowatan nan suna nan suna ci gaba da rowar abin da Allah ya ba su. To ku sani, sanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba ku ya shawara da ku, ka ce a matsayinka na mai kuɗi ka je kai nazari, sanda Allah ya baka kuɗi ya shawara da kai zai baka? To wa billahi allazi, rantsuwar dan musulmi, ranar da Allah zai janye kuɗin ba sai ya shawara da kai ba. Tunda wayewar gari kai kaga ka samu, to ka bi duk ta inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce dukiya na ƙaruwa, ka bi ka ƙara wannan dukiyar. Duk ta inda Allah ya ce dukiya tana raguwa, to ka yi bakin ƙoƙarin toshe wannan ƙofa. Na daga cikin abin da ke sa dukiya ta ƙare rowa. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce idan har kuka zama irin waɗancan waɗanda aka hana rowa ku kuka ci gaba da yi, to Allah zai canza mutanen da ba ku ba. Kaga menene? In ma ko ya kashe ku ku bar duniya, in ma ko kuma ya janye arzikin ya ba wasu, ku ya bar ku da roƙon mutane kamar yadda ake maku. Baka san illar rowa ba sai san da kai kuɗi kana marowaci kuma kuɗin suka ƙare ka koma roƙon mutane. Nan ne zaka gane ashe rowa mugun abu ne. Baka sanin cewa roƙo yana da matsala sai sanda kana da shi, yanzu kuma ya ƙare, yanzu zaka koma kana roƙo. Sannan zaka ji kunya da kawaici na waɗancan mutanen da suke zuwa suna roƙonka kana masu wulaƙanci, kai ma yanzu Allah ya dawo da kai gurbin, me zaka ce? Saboda haka ‘yan uwa musulmi, Allah da kanshi yake cewa allazina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kazimina al ghais wal afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Duka waɗannan Allah Tabaraka wa ta'ala da ya jero su ƙarke cewa yayi yana son masu kyautatawa. Ashe wannan halin infaq fi sabilillah da kau da kai da abin da an tabbata an ɓata maka rai ka kau da kai gare shi, ashe kenan yana daga cikin mene? Yana daga cikin kyautatawa, kuma Allah yana son masu irin wannan halin. Don me kai ba za ka zaɓi ka zama ɗaya daga cikin waɗannan masu halin ba? Ba ka da wani abun duniya da za ka tara ka burge Allah, illa baya ga ya zama kana taimakon bayan Allah, to ka gama burge Allah, domin Allah zai iya ƙara maka wani abu na alkhairi domin kulawa da kake da waɗannan bayan. Amma meye amfaninka kana da shi, maƙwabcinka ya kwana bai ci ba, ya wuni bai ci ba, ya bar gidanka ya tafi bara can wata anguwa, bayan kai gashi kamula kata da kai, me amfanin wannan dukiyar? Na gaya muku, Duk abin da za ka tara, kana mutuwa ya zama labari, ba ka ba shi ba shi ba ka ba ka da rabo a ciki. Illa baya ga abubuwa ƙwara uku: sadaqatu jariya, aw ilmun yantafa'u bihi, aw waladin salih yad'u laka. To da Allah ku kalla ku gani, so da yawa ba wai ina so in nuna maku ba su ba ne, an fi samun ƙarancin masu yi ma iyayensu addu'a a cikin 'ya'yan masu wadata. Na san kowa ya nazari ya kalli gidan masu wadata anguwansu, idan suka mutu wane ne suka bari wanda zai riƙa masu addu'a? Eh mana, ba gaskiya ba ce? Ku kalla, kowa ya nazari a kwakwalwar shi, gidajen da ke da kuɗi a cikin garinsu da anguwarsu da ƙasarsu, ya ga a cikin gidajen su wane ne suka haifa waɗanda in sun mutu za su riƙa masu addu'a. Su ne mafi ƙaranci a cikin lamba. Idan ka samu masu kuɗi 100, to bai wuce ka samu gida 20 suke da wakilan addu'a ba. Ko ba ka ba ne? Ku je ku yi nazari, kowa ya gano na anguwarsu. To baka sani ba, wallahi dan wani sai ya maka addu'a, ɗanka bai maka ba. Ku kiyayi taimakon mutum a lokacin da yake cikin tsanani, baya mantuwa. Saboda haka kuma ku sani, waɗanda Allah ya rufa ma asiri a shekarun baya ba ku da wannan rufin asirin na dukiya. Kila kana da aboki, lokacin mahaifiyar shi ko mahaifin shi ke da kuɗin, idan za ku je makaranta kila he kun biya ta gidansu kun karya, kila idan kuka dawo ta gidan za a biya, kai gidanku ba abin da za a ci, gidansu za a ci. Amma yanzu Allah ya ɗaga darajar ka da kuɗi, kai kuma ka manta da shi, ka manta da halaccin da suka yi ma. To ɗan halas baya manta halacci, komin girman shi komin ƙanƙantar shi. Kuma ka sani cewa kila sanda aka kai ku makarantar allo, idan babansu ya je kewaya ku, da kai da shi baya bambantawa, haka zai maku abun alkhairi. Amma kai yanzu ka manta da baban, ka manta da ɗan, ka manta da su gaba ɗaya, saboda ka yi kuɗi, ka canza abokai, ka canza ‘yan uwa, ka canza sana'a, ka tashi ka koma wani waje. To kar ka manta da halaccin baya, domin Allah yana riƙe dukiya idan an riƙe halacci. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, kuma rayu rayuwa ta gaskiya ita ce rayuwa akan turba ta gaskiya. Wallahi duk wanda ya rayu akan rayuwa ta ƙarya ya kashe kanshi a nan duniya kuma ya kashe kanshi a lahira. Domin in ka kalla za ka ga mafiya yawan waɗanda suke kewaye da masu duniya, a abin hannun suke so, ba gaskiya suke gaya musu. Mafiya yawan waɗanda suka kewaye masu mulki, a so suke a yi musu hanyar da za su samu na wasu, ba hanyar da za waɗannan masu mulkin za su gama da duniya lafiya ba. Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu yake cewa lokacin da aka ba shi khalifanci, ya ce idan na zo da daidai ku ƙarfafa ni, idan na zo da abin da ba daidai ba kada wanda ya taimake ni, ku ɗora ni akan daidai ɗin. Hatta Sayyidina Umar a lokacin ya zara takobi ya ce walau bisin, kai a matsayinka ka ce mutum ya taimake ka, ya zara takobi ya nuna maka ya ce ko da wannan ne, me yake nufi? Zai iya yaƙanka kan adalci. To yanzu ya muke? Halacci da mai da buki na halacci ya mana karanci. Saboda haka ya ku jama'a, duniya ba za ta tashi ba sai akan lalatattun mutane. Saboda haka da mu kuskura mu zama lalatattu ta tashi a kanmu. Amma abin kai ce ne a ce ka ci ka ƙoshi haka ba kare ko ka zubar a bola, amma ga maƙwabcinka yana nema bai ci ba jiya bai ci ba yau, kuma ya bar anguwarku wai ya tafi. Ka sani cewa waɗannan maƙwabtan duk ranar da ka mutu, Allah Tabaraka wa ta'ala zai aiko mala'iku 'yan jarida su zo suna jaridanci akan aikin da ka aikata wa waɗannan maƙwabta naka. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ma zala Jibrilu yusini bijar. Manzon Allah ya ce mala'ika Jibrilu bai kuje ba yana man wasiya, maƙwabcinka, maƙwabcinka, maƙwabcinka. Ya ce har sai da na tunanin kafin in bar duniya ko wahayi ya ƙare sai an turo man da saƙo daga Allah na aya cewa maƙwabci zai gaji maƙwabci. Amma yanzu don Allah haka muke alkinta maƙwabtaka irin yadda manzon Allah ya ce mu yi? Ba haka muke yi ba. Haka muke yi yadda Allah ya ce mu yi? Ba haka muke yi ba. Yanzu da ka je wajen maƙwabci ka ce ka kyautata ma wani, Wane yana cin yace ai ko kai yi kenan. To ba aiken shi ba ne, aiken Allah ne da manzon Allah. In ka ga dama ka ce ba ka yi. Shi kuma wanda ya yi aiken yana nan yana sauraron ka, ko ya bakka a nan ko kai ya bakka a nan, wata rana za ka je ka tadda shi. Inna rabbaka labil mirsad. Ubangiji subhanahu wata'ala yana nan ya dakata a madakata, kuma yana jiran ka, kuma za ka je, kuma wallahi ba kauce hanya sai ka bi ta hanyar. Saboda haka me ka tana ba kan uwa, wanda tattali kai? Ka sani cewa kai kadai aka haifa kila, kuma kai kadai za ka mutu, kuma kai kadai za a rihe kila. Zai iya yiwa a gidanku duk ku mutu a maku kabari ɗaya, amma ka sani wallahi ko an gwama bayanka da mutumin kirki, halin shi daban naka daban. Karka ce wai yanzu ana cewa bari mu shiga riga arziki ko, to a lahira ba riga arzikin. Ba wani ne arzikin da a cikin mutane za ka shiga riga shi ta arziki bayan ka saba ma Allah, ka saba ma umarnin Allah, ka yi kunnen uwar shegu da umarnin da Allah ya aiko, kuma ka ce akwai wani mai rigar arziki da za ka shiga ba ta. Ai Allah shi ke ɗinka rigar ko ya samu mutum, to bai ɗinka mashi ba, bai ɗinka da kai ba, daidai jikinka daidai abin da aka ɗinka maka na arziki. Saboda haka duk wanda Allah ya ba kaɗan ya ciyar da abin da Allah ya ba shi kaɗan ɗin. Wa man qudura alaihi rizqahu falyunfik mimma atahu Allah. Dan abin nan dai da ka raina kake ganin ka raina, kar ka raina shi, ɗaukaka shi, kambama shi. Duk abin da kake ganin ɗan kaɗan ne, in na cinye shi ba zai isa ba, to raba shi biyu, ka ci rabi ka ba da rabi. Wannan da ka ba da ya fi wanda ka ci albarka, domin shi zai zama maka wajen tafiya a lahira ka samu ta goma shi wajen Allah. Allah ya ɗora mu akan daidai. Saboda haka akwai wani bawan Allah da ya samu ibtila'i, an ɗauke ɗan shi a hanyar tafiya. Allah ya bayyana shi, ‘yan uwa sa shi a cikin addu'a. Muna roƙon Allah ya bayyana shi, mu kuma ya ba mu kariya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.